Gani ba ƙaramin ma'aikata ba ce. Iyaka dai kamar yadda faɗa ma, akwai matsaloli da yawa wanda sun suka da baibawa ga ma'aikatar, amma tun da jiya an turo ka a matsayin executive secretary, dukkan muke ta murna cewa Allah ya kawo mu wanda hannun shi zai kai mu hannun mu inda ba mu kai ba. Kuma lokacin da kwamiti ya zo na transition, da na miƙe nan tsaye, da ni da wanda na canza da tawan daratoci na da ta admin sauran daratoci, akwai matsalolin ma'aikata ga da yawa da muka ba kwamiti na transition. Daga baya shi ma kwamiti na gwamnati wanda ya shigo, shi ma zo mun ba shi da san matsaloli kwamitin din su IG. Kai ma insha Allah za mu zanna da kai tiryan tiryan da ni da management staff dina, za mu yi discipline din wannan problem gare ka, kuma za mu muka bayanin su yadda in ka je wajen gwamna ko ba mu nan, at least kana iya wani bayani game da wannan matsalolin. Muna fata insha Allah, muna ma kyakkyawar zato cewa insha Allah za ka kawo abubuwan alheri ga wannan ma'aikata da jiha baki ɗaya. Daga ƙarshe ina ma kyakkyawar fata, kuma ka ɗauka kamar ka zo gida. Insha Allah za ka yi aiki da mu zaman lafiya insha Allah. Ma'aikata na nawa ga ma'aikata ne masu biyayya kuma hazaƙai ne. Ko da ba wani tallafi, ma'aikata na ɗaya ke zuwa daji. Duk ƙauyen da azzan muna da malamin gona, mu ɗaya ke da wannan yana kasan primary school. Yanzu in matsala ta taso ta kama a ƙasar ƙaura, duk ƙauyen za ka gaya maka kawai gaya mana, zan gaya maka taiko ga malamin gona kaza. Da za ka ce mana barkeji, zan ce ma to muna da malamin gona wani kaza. In ma barkejin ba malamin gona, zan gaya ma wanda ke kula da barkejin. Don mafi yawa malamin gona da ƙauye takwas, tana ba ƙauyen za ka ga matsalar shi ba nan malamin gona yake ba, amma munin da mun diba za mu gano wa ke da haƙƙin kula da ƙauye kaza da ƙauye kaza da ƙauye kaza. To yana cikin ɗaya daga cikin ayyukan ma'aikatan mu. Ina maka fata alheri, kuma yana muka fara aiki tare, Ubangiji Allah shi ban mu tare, Allah shi kore shedan tsakanin mu. Kuma ina maka fata alheri, kuma da nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tawagarsa, ina muna murna da samun wannan rana da mai girma ES ya shigo ofis domin aiki. A nawa duk da yake shi mai gida na ɗan dogon bayani game da ita wannan hukuma, ni zan ɗan takaita ne in faɗa mai girma ES cewa a wannan hukuma dai a yanzu muna da ma'aikata 164 a ƙarƙashinsa, wanda yake duk da haka muna ƙasa ƙwarai da gaske, don ko da aka yi Zamfara muna da kusan mutum 500, amma yanzu saboda ritaya da mutuwa mun koma saura 164. Kuma nan da ƙarshen wannan shekarar ina tabbata maka akwai kusan mutum 20 da za su aji aiki yanzu. By 2024 ina kyauta zon kila ba za ka rasa, ba za ka samu kila mutum 50 kawai cikin mutanen nan ba. Saboda haka mai girma ES, sai ka yi aiki tukuru don ganin cewa an ƙara ma wannan hukuma ma'aikata, don gaskiya ana raguwa sosai da kuma sharra abun ma masu ilimin suke tafiya, wayanda suka san abun su ne ke tafiyar su. Don Allah ka miƙe ƙahunka, za mu ci gaba da baka shawarwari, kuma insha Allah muna sa ran za ka yi abin da ya kamata. Abu na gaba, ina so in sanar da mai girma ES cewa ita wannan hukuma tana da departments guda biyar. Akwai department na admin, akwai agri services, akwai RID, akwai PME, sannan akwai finance. Na RID, Rural Institutional Development. Su ina son da kar in ci daga dogon daraktocin, in muka kewaya za su yi maka bayani na kowace aikin kowace department. Kuma tare da mu muna da zonal offices guda biyu, ɗaya a Gumi, ɗaya a Ƙauren Namoda. To kuma gaskiya na Ƙauren Namoda kusan in ce ya hita hannunmu, sai kayi an dawo da shi insha Allah, dan ba mu da shi yanzu. A taƙaice, a kaji structure ɗin ita wannan ma'aikata tamu, muna da shi PM shugaba, a ƙarƙashin shi akwai ni, a ƙarƙashin shi akwai DPM Agri Services, a ƙarƙashin shi akwai DPM RID, a ƙarƙashin shi akwai DPM PME, sannan a ƙarƙashin shi akwai Director Finance. Su ma ƙarƙashin su akwai deputy directors a can ƙasan su, wanda su ma akwai ADs, su ma kuma akwai principal officers. Haka dai abin ke tahiya har mu kai ga masinjan mu da ke kusan mu ce na ƙarshe ko masu gadin mu. Alhamdulillah, da wannan gajeren bayani ina ganin kila mai girma ES yanzu ya dan san structure din a ZADA a halin da ake ciki yanzu. Ina fatar wannan zama naka a nan tare da mu zai zama mana alheri. Allah ya sa mu tsaya a gaban Allah mu ba da abin da ya kamata mu ba da ba tare da an daure mu ba. Allah shi taimake mu.
Hukuma kenan, Alhaji Abdulrashid Balarabe Tsafe. Da fatan Allah ya shige musu gaba wurin tafiyar da mulkin wannan hukuma da su da sabon executive secretary da an kai. Da wannan ne za mu gabatar da shi executive secretary, Honorable Abubakar Sani Haidara, domin ya gabatar da jawabinsa ga dandazon ma'aikatan wannan ma'aikata ko hukuma da kuma abokan arziki da 'yan uwa da suka rufo masa baya a daidai lokacin da zai soma aiki a wannan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير عباد الله أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zan fara da ya haƙuri da yake I will make it a bit informal. Ina tare da iyayena da magabatana da sauran muhimman baƙin da suka yi ma wannan karimci na rako ni wannan ofis, da ɗaukacin ma'aikata abokan aikina da za mu aiki da su a wannan ma'aikata. Ina jaddada gaisuwa da fata alheri gare mu. Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu na farko, ina godiya da irin karimci da tariyar da na gani an yi ma a wannan ma'aikata. Kuma zan fara da baku tabbaci na cewa insha Allah ta'ala ni dai na zo ne da sunan aiki. Wannan mukami, ina godiya ga Allah subhanahu ta'ala, ban neme shi ba, mai girma gwamna ya ga cewa kamar zan iya yi ne. To kuma insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙari, zan zage damtse in tabbatar ma mai girma gwamna cewa na yi wannan aiki, an kai wannan ma'aikata duk inda ya kamata na ci gaba. Kamar yadda DPM, Director Admin ya faɗa cewa wannan ma'aikata tana fuskantar ƙalubale daban-daban. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya gaya man cewa ƙofar sa buɗe take 100% don ganin cewa duk abin da zai ciyar da wannan ma'aikata an yi shi. Dama daga cikin manyan ƙudurorin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal shine a canzar da yanayin da al'ummar Zamfara suke ciki. Kowa ya san halin da jihar take ciki a inda aka yi baya, kuma kowa na ganin ɗan ba da aka sa ta gyara. Wannan gyaran insha Allah ta'ala ba gyara ba ne wanda aka za a yi wanda aka ce ma temporary. Gyara ne wanda zai zama insha Allah ta'ala a gyara wanda al'umma za su amfana, za su gani a ƙasa, ya huce mu ya kai ga ɗiyanmu da ɗiyan ɗiyanmu insha Allah ta'ala. Duk ƙudurce-ƙudurcen gwamna ba zai taɓa maganar abin da ya shafi Zamfara ba a bai yi maganar in bunƙasa ayyukan gona ba. To kuma ba wani hanya da za a bi a cimma manoma daga abin da ake cimma grassroots level ba a yi amfani da wannan hukuma ba. Saboda extension worker ko extension agent da muke da su, su ne suka fi zama kusa ga ma'aikata manoma a matakai daban-daban. Extension workers ɗin nan su dai ne kuma al'ummominmu a karkara suka fi yadda da su, suka fi natsuwa da su fiye da kowa ma, saboda sun ta gwada su, sun ta karɓi shawarwari gare su, sun ga fa'idodin da za su suka sama. To insha Allah ta'ala da wannan ci gaba za mu ga hanyoyi ko waɗanne iri da ya kamata mu bi mu tabbata cewa an yi tsare-tsaren da duk suka kamata don wannan ƙudiri na mai daraja gwamna ya zama ya cika na kyautatawa da bunƙasa ayyukan noma. Ba zan so in cika mu da dogon surutu ba, amma alhamdulillah ina ba ku tabbacin cewa za mu yi aiki tare 100% cikin kyakkyawan mu'amala ba tare da cin dugadugai ko zarafin kowa ba. Na ji daɗi ƙwarai da bayanin da darakta yi cewa ita wannan hukuma tana da zonal offices guda biyu. Guda na Gumi, na ma yi bincike a kai ne kamin in shigo cewa shi ofis ɗin yana nan amma quarters ɗin an karkatar da su. Shi kuma Ƙaura Namoda gidan da na hito shi ya ma hita hannunmu.
To da yadda Allah ta'ala, waɗannan ofisoshi da suka shahi wannan ma'aikata za su dawo hannunta da yadda Allah. A shirye muke a saba da kowa kan abin da an na gaskiya. Duk wanda yake ganin cewa sai dole ya karkatar da haƙoƙa al'ummar Zamfara zai ji daɗi ko wani abu makamancin wannan, to mu ba mu ɗauke shi wani muhimmi ba, muna kallon shi a matsayin bara gurbi. Don haka ba wata hasara cikin ka rabu da bara gurbi. Kuma wajibin kowane al'umma ce ta yi ƙoƙari ta ga cewa a kowane mataki ta abin da ya dace don ganin cewa masu tasowa daga cikin al'umma sun samu kyakkyawar rayuwa, an samu ci gaba wanda zai zama mai ɗorewa insha Allah. Ina godiya ƙwarai bisa ga karimci da aka man, yanda al'umma suka baro ayyukansu a daban-daban suka rako ni, tun daga iyayena da magabatana da sauran abokan ayyukan na da na hito a wurare daban-daban, da sauran abokai da 'yan uwa da dangi da makamantansu. So ina godiya, Allah ya mana jagora, Allah ya sa wannan dama da muka samu ta amfani mu baki ɗaya a matakai daban-daban. Kuma Allah ya ciyar da wannan jiha tamu gaba, ya yi ma mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal jagora, ya ƙara masa mashawarta na gari waɗanda za su ba shi shawarwarin abin da za su kai mu ga gaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mai girma kwamishinan ma'aikatar ayyukan gona, Honorable Ya'u Haruna Gamji, da babban sakatare na wannan ma'aikata, da sauran daraktoci na wannan ma'aikata, da kuma daraktoci na hukumar bunƙasa ayyukan gona ta jihar Zamfara da shi.
Husna wa min sayyi'ati a'malina, man yahdihillahu fa huwa muhtadin wa man yudlil falaysa lahu hadin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahuna qawli. Wa ba'da, aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya mai girma kwamishina Honorable Ya'u Haruna Gamji, da wannan tawaga da ke gani ta mai girma a sabon executive secretary ce da wannan gwamnati mai albarka ta Dr. Dauda Lawal Dare ta turo mamu domin ya zo ya ga ma'aikatar kuma mu zanna da shi. Tun jiya cikin dare Allah ya san na da na samu information ya bugo ta hannun wani staff namu a PA namu a Sanusi Dan Galadima cewa insha Allah zai zo. Na yi magana da mai girma permanent secretary, na ce ya sanar da kai kamar da tsarin aiki ya tanada cewa da 11 yau zai taho, za mu kawo shi nan wajenka domin ya zo ya ziyarci wannan ma'aikata. To sai Allah ya sa yau unfortunately mun zo mu isko famsa an mashi rasuwa, amma ya ba mu dama cewa akwai magana directly mu ciki. To ranka yaɗi, muna murna gashi mun kawo maka, kuma babban murna mu dukkan kuma tasa ne, muna fatan za ku haɗa kai ku kawo mu ci gaba a cikin wannan ma'aikata. Alhamdulillah.
Da aka turo a wannan wuri domin ya gabatar da nashi takaitaccen jawabi.
Ok, to, ina godiya. Mai girma kwamishinan ayyukan gona ta jihar Zamfara, Honorable Ya'u Haruna Gamji, mai girma Permanent Secretary Bamsa Yakubu Sani Haidar MNI, iyayena, abokani, yayani da sauran ɗimbin tawagar da suka yi min wannan rakiya da karimci. Ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ranka daɗe, kamar yadda kake gani, ba da jimawa ba, ranar Juma'a da ta gabata, mai daraja gwamna ya turo ni in zo in yi aiki tare da kai a wannan hukuma ko kuma ma'aikata da kake jagoranta, in riƙe wani ɓangare na ayyukan da kake gudanarwa don a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ciyar da wannan jiha gaba. Kamar yadda na sha faɗa cewa mai daraja gwamna yana da ƙuduri na kyautata ayyukan gona da bunƙasa su a kowane ɓangare a faɗin jiharmu. Kasantuwar wannan ɓangare na harkar noma ya fuskanci ƙalubale shekara da shekaru.
Kusan ba ya durƙushe ba, ya ma kakkare za a ce. Amma alhamdulillah, daga ido na da na fara sawa gare ka, sai na ga cewa to lalle na samu jagora wanda na tabbatar insha Allah ta'ala za mu ceto wannan ma'aikata tare da kai da kudirin Allah. Wanda duk wanda ya san Zamfara ya san babban abin mu shine noma. Ba kuma ta al'umma da ke iya rayuwa ba ta ci abinci ba. Amma kowane irin ɓangare na rayuwa ana iya rayuwa da yana da alternative, amma abinci bai da alternative, dole sai an neme shi. To don haka ina da yaƙini biiznillah ta'ala ƙarƙashin jagorancinka da taimakawa mu kasantuwar muna ƙarƙashinka a wannan hukuma za ta farfaɗo, halin da take ciki zai canzu, yanayinta zai canzu, al'umma su gani a ƙasa kamar yadda mai daraja gwamna ya alƙawalanta ma al'umma lokacin da yake yekuwar neman zaɓe. To alhamdulillahi, wannan dattijon gwamna da muka samu mutum ne wanda duk alƙawalan da ya ma al'umma yana bin su tiryan tiryan don ganin cewa ya cika su a ɓangarora daban-daban. Ina fatar irin kyakkyawar karɓar da aka mana yanzu za ta ci gaba da ba da dama a ci gaba da hulɗa da mu'amalar da za ta ciyar da wannan jiha tamu gaba. A zaman mu matasa dukan mu mun yi abin kunya tsakani da Allah idan ba mu ciyar da wannan ma'aikata gaba ba. So ina fatar Allah mana jagora kuma ya mana taimako, ya sa mu wuce abin da mai daraja gwamna ke zato gare mu na ƙwazo, mu ciyar da wannan a hukuma gaba da jihar mu da yankunan mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Mai girma sabon sakataren zartarwa, mai girma sakataren dindindin, masu girma daraktoci, iyaye da suka rako zuwa wannan ofishi, kannai da yayyu duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya yau ina cike da farin ciki ganin wannan ni'ima da Allah ya yi mana na abokin aiki dan uwa da Allah ya kawo mana a wannan ma'aikata, wanda za mu zo mu haɗa hannu da hannu da kafa kafaɗa da kafaɗa mu tabbatar da mun ciyar da jihar Zamfara gaba in Allah ya yarda. Abu na biyu, duk lokacin da mai daraja gwamna ya yi wani matsayi sai kaga kamar cewa yadda ka san ana mai wahayi, sai ya dubi cancanta da ganin wane ya cancanta. Kuma mu kanmu da aka fara yi dama muna ta addu'a duk wanda zai zama matsala gare mu kar Allah ya ba mu shi. So ni a wurina na ɗauka addu'o'in da muka yi, alhamdulillah, Allah ya karɓa ya kawo mun abokin aikin da za mu haɗa hannu da shi, kuma da izinin Allah za ya alfahari da mu. Kaman yanda shi sakatare ya yi magana, wannan ma'aikata tamu ma'aikata ce ta dole sai an yi da ita. Babu wata rayuwa da take rayuwa a doron ƙasa wacce ba ta amfani da abinci. Amma Allah ya jarabci jihar Zamfara da wani ibtila'i da muke cikin shi shekarun shekaru. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu ga ƙarshen wannan al'amari ba da daɗewa ba. Sannan kuma shugabanci da aka yi ta yi a jihar Zamfara ya sa gaba ɗaya harkar noma, ba magana kamar yadda faɗa, ba durƙushewa ya ba, ya kakkarye yanzu da muke ƙoƙarin mu ɗora shi. Ni ina iya tunawa sati 2 da suka wuce ina Abuja akan maganar noman rani, wanda muka je, ko da muka je babu jihar Zamfara a cikin waɗanda za a ba tallafin kayan noman rani a bana, ba ta kwata-kwata wallahi. So da muka je muka fashe da kuka gaban su cewa mu muna ganin a matsayin mu na waɗanda ba su da wani abin da suke tunƙaho da shi da ya wuce noma da kiwo a jihar Zamfara, bai kamata a ce an fitar da mu ba, ko dan ibtila'in da yake a jihar Zamfara ba ko ina ne ba a iya noma ba. Saboda haka akwai inda ake yi, a taimaka mana mana mu ƙara mu mai da ƙarfi inda ake iya noma domin mu samu abin da za mu iya ci. So Allah da iko shi aka ansa nan take, an kama yadda jihar Zamfara a ciki, wanda ina tunanin insha Allah nan da sati 2 a kayan noma za su shigo jihar Zamfara na rani ba ma na damana ba, kuma wanda ba a taɓa samun irin waɗannan number ɗin da aka bayar a bana ba. Abu na biyu, mai girma sakatare, ka shigo ma'aikatar gona, tsakani da Allah daraktocin ma'aikatar gona da ma'aikatan gona gaskiya a shirye suke da mu yi aiki tare da su. Domin ni kafin in zo an gaggaya min maganganu daban-daban, wani ɗan iska ne, wani ɗan banza, da nace na ja layi domin ba ruwa na da shi.
Saboda haka a aiki lokacin da na fara shugabanci, a lokacin zan iya gane wani ɗan iska ne ko mutumin banza ne. So magana ta gaskiya, maganganun da ake gaya min da na zo sai na ga ba haka ba ne, duka labari ne. Tsakani da Allah a shirye suke da mu haɗa hannu, kuma suna iyayensu wajen ganin wannan ma'aikata ta ci gaba. A matsayina na mai ƙananan shekaru kuma wanda bai taɓa aikin gwamnati ba, gaskiyar magana akwai abubuwan da nakan yi ma dan in ɓoye in ga me za su yi, za su bani a haka ko za su gaya mu. Wallahi za su zo su gaya maka gaskiya tsakaninsu da Allah, kuma tsakaninsu da Allah suka gaya maka, kuma su nemi ka gyara. Wallahi ba mu da matsala da ko ɗaya daga cikinsu baki ɗaya. Ina fata kuma yanda kuke bani wannan haɗin kai, wannan sakatare namu da ya zo, da Allah a ba mu haɗin kai baki ɗaya. Fatan mu jihar Zamfara ta ci gaba ne, domin mai daraja gwamna ya yarda da mu ya sa ya kawo mu nan. Saboda haka bai kamata mu ko mai wani abu wanda zai bashi kunya ba. Muna roƙon Allah kada Allah ya nuna mana lokacin da za mu yi disappointed mai daraja gwamna. Sannan daga ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske wannan matsayi da Allah ya baka. Allah Ubangiji ya sa shi ne alkhairi a gare ka da al'ummarka da jihar Zamfara baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu zama sanadin zaman lafiyar jihar Zamfara da yaɗuwar arzikinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Allah ka biya dukkanin bukatocin mu. Wannan executive secretary sabo da aka kawo, Allah ka sanya mashi albarka. Allah ka yi riko da hannayensa. Allah ka haskaka gaban shi da bayan shi. Ya Allah, ka yi mai jagora. Wannan dan uwan aiki ne da ya iske honorable commissioner, shi ma Allah ka mai jagora. Allah ka haɗa kawunan su ga aiki. Allah ya kore shaiɗan tsakanin su. Allah ya sanya musu, ya sanya mana fahimtar juna gabaki ɗaya. Duk inda matsala take, Allah ka yi mana maganinta. Wannan hali da muke ciki na rashin tsaro, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah ka ɗauke mana. Duk abin da muke ji ma tsoro, ya Allah ka yaye mana shi. Allah ka yi mana mahita gabaki ɗayan mu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu gabaki ɗaya. Wannan gwamnati, Allah ka yi mata albarka. Allah kada ka barta da dubararta. Allah ka yi mata jagoranci. Allah ka bata nasara ga abubuwa na alkhairi da ta tunkara. Allah, abubuwa na sharri waɗanda suke ciki ba a sani ba da waɗanda an ka sani, duk Allah ka wace. Ubangiji Allah, kai kace a roƙe ka, muna tawassuli da Alƙur'ani mai girma. Ya Allah, duk inda matsalolin mu suke, Allah ka yaye mana. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.